Wato masana'antar Kannywood gaba ɗaya an gina ta ne bisa wasu abubuwa. Kusan babu wani marubuci a masana'antar Kannywood, duk girmansa duk ƙanƙantarsa, da zai ce ba a taɓa cinye masa haƙƙi ba. To kuma maganar da shi wannan daraktan ta faɗa ta fi tunzura mu. To ya za ya zo ya ce ai ban ma iya rubutu ba, mun zo wannan ɓata suna ne. Da dole za mu ɗauki mataki a kai.
Wanda aka hana ku credit ɗinku a matsayin marubuta, aka ƙi rubuta sunanku a jikin fim ɗin a matsayin waɗanda suka rubuta. Sai sunan mutum ɗaya kaɗai aka sa.
To abin da ya ba mamaki, bayan kammala rubutun ana ɗaukar fim ɗin, lokacin da ake ɗaukar fim ɗin ma labari yana zo mana cewa abubuwan da muka rubuta ma sun bambanta da abin da ake ɗauka a kan fim ɗin.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin naku mai farin jini, wato Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da kuma taurarin masana'antar Kannywood. Tun daga kan jarumai, masu shiryawa, masu ba da umarni da sauran ma'aikata da dukkanin ma masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Kannywood ɗin. A yau mun samu nasarar gayyato muku wani fitacce, fasihi kuma shahararren marubuci wanda ake damawa da shi a halin yanzu. Ya rubuta fina-finai da suke tashe wanda ake kan kallon su a halin yanzu. Malam Lawan, barka da zuwa.
Barkanka dai.
A kwanakin nan akwai wasu maganganu da suka taso suke ta yamutsa hazo a duniyar marubutan Hausa. Ake ta yamaɗiɗin zancen a kan fim ɗin Gidan Dambe da kuka rubuta na kamfanin Rara Multimedia, wanda aka hana ku credit ɗinku a matsayin marubuta, aka ƙi rubuta sunanku a jikin fim ɗin a matsayin waɗanda suka rubuta. Sai sunan mutum ɗaya kaɗai aka sa, wanda ma wasu daga cikinku suna ta cewa ko episode ɗaya bai rubuta ba a ciki. Me za ka ce?
Assalamu alaikum masu kallo. Abin da ya faru a rubutun Gidan Dambe, asalin rubutun Maje El Haji shi ya gayyace mu ga rubutun gidan. Lokacin mun fara rubuta Sirrin Ɓoye tare da Ibrahim Birniwa, sai Ibrahim Birniwa ya haɗa mu da shi Maje El Haji Hotoro. Muka haɗu ya gaya mana, to muna cikin rubutun sai ya sanar da mu cewa akwai fim da suka yi magana da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, za a rubuta masa sunansa Gidan Dambe. Fim ne da ya ƙunshi al'ada ta Bahaushe, kuma ana so a duba wata rayuwa ta wata masana'anta ta al'adun Hausawa, wasan dambe. Za a duba rayuwar da suke rayuwa mutanen da irin yanayin rayuwarsu da hulɗoɗinsu da sauran jama'a da ya alaƙa suke da mutanen gari. Fim ɗin zai taimaka wajen farfaɗo da al'adu da abubuwan da suka shafi rayuwar Hausawa da rayuwar gidan da rayuwar da ake a masana'antar gidan dambe da irin yanda su kansu 'yan dambe suke rayuwa a da da kuma zuwa yanzu. To sai abin ya ba mu sha'awa, mu ma ya gayyace mu cikin rubutun, muka dakata ma da rubutun Sirrin Ɓoye har sai mun kammala rubutun Gidan Dambe, muka kuma shiga rubutun Ka'in da Na'in. An ɗauki satuttuka ana wannan rubutun, mun kammala mun kuma miƙa dukkanin abin da ake buƙata na rubutun. To abin da ya ba mamaki, bayan kammala rubutun ana ɗaukar fim ɗin, lokacin da ake ɗaukar fim ɗin ma labari yana zo mana cewa abubuwan da muka rubuta ma sun bambanta da abin da ake ɗauka a kan fim ɗin. Saboda shi rubutu da kake gani ya ƙunshi ɓangarori da dama. Akwai ɓangaren labarin da kana ganin sa zaka ga cewa wannan labarin ɓangare ne na ban dariya, comedian kenan. Wani kuma za ka gan shi ba na ban dariya ba ne, kamar abin da a Kannywood ake kira sentimental da me ɗayan ake gaya masa? Da shamama da sentimental ko shamaman da ake comedy shine akan kira shamama.
Shamama ko comedy?
To za ka ga labaran suna haka. To labarin da muka rubuta bai danganci ma abubuwan da suka shafi ban dariya ba. Amma aka juya labarin sai ya koma kamar da na sanar da kai cewa labarin da ya ƙunshi al'adu na Hausawa da rayuwar mutanen da suke a masana'antar dambe, wanda kowa ya san dambe wasa ne na gargajiya tun azal. Saboda haka ganin yadda aka yi tafiyar da labarin muke ji, sai abin muke ganin ma akwai matsala. To kwatsam bayan labarin ya fito an kwashe kusan sama da shekara ɗaya, sai muka ga an fara nuna fim ɗin a tasha. An fara nuna shi sai ya zamana ban yi ma maganar kuɗi ba, wajen biyan namu an samu matsaloli da yawa waɗanda ba a buƙatar dai a tona. Ana cin ɓaure a bar tonon cikinsa aka ce. To.
Da aka zo ya zamana an fito da fim ɗin, sai muka nema muka kalla, sai muka ga ashe abubuwan da muka rubuta mafi yawa ba shi aka ɗauka ba. To abin da ya faru, aka samu matsala game da labari da farko. Sannan shi kuma marubuci abubuwa guda uku kaɗai yake buƙata a labari. Na farko, ya tabbatar abin da ya rubuta shi aka ɗauka, ba a canza masa ko aka cire wani abu ba. Na biyu, a biya shi haƙƙinsa. Na uku, a ba shi kuma credit, ma'ana sunansa ya fito a kan allon screen cewa shi ne ya rubuta wannan labari ko shi ya tsara shi, ma'ana written ko kuma screenplay ko kuma story, ya zama sunansa ya fito dai an ba shi haƙƙinsa. Wannan haƙƙunan guda uku gaba ɗayansu mun rasa su a Gidan Dambe illa kaɗan. Wannan shine abin da na faɗa, shine ƙorafin da muke ta surutu a kai. Marubuta Gidan Dambe, ina ji mutum shida ne muka yi wannan aikin. Akwai ni Lawan Muhammad PRP, akwai Nura Sada Nasima wanda shine jagora kuma monitor na wannan rubutun, tunda ba zai wa a tafiya babu na ba tare da an naɗa monitor ba ko jagora. Sannan akwai Yahaya S. Kaya, akwai Mujahid S. Koguna, mutum nawa kenan lissafa yanzu?
Huɗu.
Mutum huɗu. Akwai Saifullahi Saif, mutum biyar ko? Ina ga mu kenan muka haɗu muka rubuta. Shi wanda ya jagoranci tafiyar tamu shine Maji El Hajij Hotoro, da ina ganin yayin da muka raba episode ɗin 13, ban jin yayi wani episode guda ɗaya. Illa na farko da muke tunanin shi ya rubuta, daga baya wani daga cikin mu ya ce a'a, ai ya nemi ya taimaka masa ne, shi kuma ya zo ya tsara labarin ya rubuta ya bashi, shine episode na farko. Wannan shine haƙiƙanin abin da ke faruwa.
Ya kuka ji a ranku a lokacin da fim ɗin ya fara fita amma ba ku ga sunanku a allon sikirin ɗin ba?
Gaskiya ba mu ji daɗi ba, domin ba haka ba ne. Kamar yadda na gaya maka cewa akwai abubuwa ukun da marubuci yake buƙata, duka mun rasa su a labarin, a fim ɗin. Amma duk da hakan dai wani abu ne da za mu ce kamar dole za mu yi ƙorafi a kansa. Zama marubuci babu sunansa a labari shi ya rubuta, ya zama haƙƙinsa ya fita, sannan ya zama kuma ya samu abin da ya kamata ya samu game da aikin.
Shi haƙƙin naku da kake magana a kai na biyan kuɗi, shin ta ina kake ganin kai ya samu naƙasu? Daga wajen wanda ya ɗauke ku aikin ne ko kuma daga wanda ya ɗauki nauyin shirya fim ɗin ne?
Wato abin da ya faru, tun sanda muna tsakiyar rubutun, bayan mun kammala rubutun muna ɗan bibiyar haƙƙi, sai daga baya ya kira mu ya tura mana wani abu. Da matsalar da mun fi tunaninta daga gurin shi wanda ya kira mu ya ba mu aikin, domin ba mu da alaƙa da shi producer ta kai tsaye mu same shi, ma'ana shi Dauda Kahutu Rarara, mu same shi mu masa bayani ko mu ce gashi. To amma ganin yadda abubuwan suka yi ta tafiya, an ba mu wani ɗan bincina mana wani abu kaɗan, sai muka fara tuntuɓar shi kansa ofishin Rarara ɗin ta hannun sakatariyarsa Ummi Ibro. A lokacin ina ga ita ce sakatariyarsa, ban sani ba ko har yanzu suna tare. To ita ce muka tuntuɓe ta, ta ce za ta yi wa shi mai gida magana, shi Dauda Kahutu Rarara. To amma ba mu san ina maganar ta kwana ba. Daga baya dai da muka matsa dai ana bincike, ana ta tabbatar mana cewa ai an biya shi wanda ya jagoranci aikin gaba ɗaya, an biya shi dukkan haƙƙi da ya kamata na rubutu, wanda ya kamata sanda aka ba shi ɗin ya tuntuɓe mu ya mana bayani, bai yi ba. To da muka matsa mata da binciken cewa lallai ta sanar da mai gida abin da ke faruwa, sai gaba ɗaya mata daina ɗaga wayar mu. To da haka sai dole muka haƙura muka ƙyale. Amma muna tunanin matsalar ta fi samu da gurinsa, duk da dai mun ya kira mu a waya daga baya mun tattauna ya mana bayani cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Amma tabbas dai matsala dai akwai ta game da haƙƙi.
Misali, menene bayanin da ya muku na abubuwan da suka faru wanda suka hana a biya ku haƙƙinku?
Eh, a bayanin da ya mana cewa gaskiya ne an ba shi kuɗi, to amma akwai matsaloli na rayuwa da suka sa aka samu abu. Ce to ai inda a ce ka mana bayanin cewa ga abin da ya faru, uzuri na rayuwa babu abin da baya iya samun kowa. To amma rashin bayani zai haifar da zargi, mu dinga tunanin wani abu game da kai. To wannan shine ainihin abin da zan iya cewa.
A baya, a lokacin da kuke tsaka da bibiya, tun da ka ce akwai shugabanci, monita kenan, wanda ka ce Nura Sada Nasima shine monitan ku.
Ƙwarai kuwa.
To shin shi bai yi wani ƙoƙari domin ƙwato muku haƙƙinku yadda ya kamata ba?
Wato wani abu da yake ɗaure min kai, idan aka zauna aka tattauna da shi, aka yi maganganu da shi, za a fara magana a tattauna. To amma idan muka ce ya shige gaba ya jagoranci maganar, ban san me yake hange ba, sai na ga kamar yana ɗan ja baya da lamarin. Kaga wannan zai sa mu kuma ko jikin mu ya sanyi ko kuma fara yin wani tunani mara kyau game da shi.
Kamar lokacin da aka hana ku kuɗi, ai shi ma ba a bashi ba, duka ne ba a baku ba.
Eh. Ba a bashi ba, ƙwarai.
So a lokacin ku shi ya kamata ai a matsayin jagora naku ku yi mishi magana Ku je ku wannan, shin kun same shi kun tattauna maganar ko kuma shi ya same ku ya ce ya kamata a tattauna kaza?
Ai ba maganar samu ba, wani lokaci shi ne ma yakan taso da maganar. Misali kwanan nan kaga magana ya fara akan credit da sauransu. To amma da muka zo muka ce to ya shige gaba a yi maganar abun nan, sai ya nuna yana da uzuri, ya dinga ɗan kauce-kauce iri-iri. Kaga sai mu ga mu to me yake faruwa ne, ko dai akwai wani abu a ƙasa ne tsakaninsa da shi mai gida gaba ɗaya wanda ya jagoranci aikin, ma'ana Maje Alhaji Hotoro. Domin duk abin da muka shirya sai mu ga idan ya zo ya mana bayani ga abin da ya kamata mu yi, daga mun nemi ya shige gaba matsayinsa na jagora, tunda ba sauke shi muka yi ba, shine jagoran tafiyar rubutun gidan dambe, to sai mu ga ya ja baya. To wannan ya sa muke zargin wasu abubuwa game da shi, gaskiyar magana.
Kaman wane zarge-zarge kuke da su akan shi Nura Sada Nasimat?
Eh, muna zargin fuska biyu game da shi. Muna zargin abin da zai gaya mana daban, watakila abin da zai je ya gaya wa shi Maje Alhaji daban. Duk da ba mu tattauna wannan maganar a in public a tare da mu gaba ɗaya ba. Ma'ana a group ɗin da muna tare da shi. Kusan wannan group da aka buɗe ma na ƙarshen nan shi ne ya buɗe shi. Ya shiga kuma taso da magana, to amma kuma yanzu gaba ɗaya ya zama baya cikin zancen ma.
Shi group ɗin da aka buɗe na gidan dambe, waye ya buɗe? Ba Majan ne ya buɗe ba a matsayin shi na wanda ya kawo aiki?
Akwai group asali da aka buɗe na gidan dambe. To amma shi ya zama ba a sauraron sa saboda ga yanda abubuwa suka faru ba a sauraron wannan group. Wannan sabon group ne da ya buɗe, bai adding ɗin Maje ba, sai ya adding ɗin mu iya marubutan. Ina ji mutum ɗaya ne bai adding ɗinsa ba. Ko ya faɗi dalilin?
Shi waye ya buɗe?
Shi Nura Sada Monitor. Shi ne ya buɗe wannan group ya kuma zuba mu a ciki. Sai kusan ni na daɗe ma bana online, sai da na hau sai na ganni a group ina bi sai na gagga abubuwan da ake tattaunawa a kai, sai nake tambaya ya za a yi, ya za a ce to amma insha Allahu muna ɗaukan mataki akan yadda za a shawo kan matsalar.
Ka ce an buɗe group ba a saka mutum ɗaya ba, waye ba a sa ba a ciki?
Ina zargin Mujahid S Koguna ne ba a sa shi ba ko kuma an cire shi, domin akwai fim bayan shi muna rubutun gidan damben. Akwai labari da muka rubuta tare da Maje Alhaji mai suna So Shi wanda Ibrahim Birniwa ne ya fara rubuta shi. Na ji episode 3 ya yi. To sai Maje ya nemi tunda episode 10 ne ya yi ragowa, da ƙa'idar Hausa fim yanzu ana yin episode 13 ne a series guda ɗaya. To sai aka ce to yanzu abin da za mu ƙarasa episode guda 10. Muka zauna aka yi blocking, kowa ya je episode biyu ya kawo. To shi Mujahid S Koguna ina ganin shi ne marubucin da ya ga abin ya ci tira, sai ya dawo da episode 1 ya ce ba zai ba, ya riga ya guda ɗaya. Ya fasa, asali ma sai ya yi left daga group ɗin da kansa ya fita.
A wancan group ɗin So Shu'umi kenan?
A wancan group ɗin na So Shu'umi.
Kaman idan aka ma auna maganganunka za a iya cewa ku kanku marubutan da kuke yunƙurin an danne muku haƙƙi ma kanku ba a haɗe yake ba.
A'a, ba za.
Kamar kuna yankan baya, kuna yankan juna bayan junanku da cin dunduniya a yanda na fahimta, tun daga shi an buɗe group ba a sa wani ba, ga kuma maganganun da kai na cewa shi kansa monitan naku Nura Sada Nasimat yana yin wasu abubuwa wanda ku in kun ce a fito a yi magana shi zai zo ya sa ku ya kawo motion, idan kuka zo ka hau kai kamar zai zuga ku kenan, idan kun ɗau zafi sai shi kuma ya in kun tunzura ya koma gefe.
To ka san
A yanda na fahimci maganganunka kamar haka suke nufi ko?
Eh, haka ne.
Yanzu a wace matsaya kuka cimma? Za ku ɗauki mataki ne ko kuma za ku haƙura ku yafe haƙoƙinku da aka danne muku?
To akwai abin da na manta ban sanar da kai ba. Duk da shi monitor shi ne ya sanar da ni wannan magana. Na kira Nura Sada Nasimat nake gaya masa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Saboda haka an tattauna za a nemi 'yan jarida a yi hira da su. Sai yake gaya min cewa ai sun tuntuɓi shi Oga Maje akan wannan abin da ya faru. Cewa ga shi shi kuma ya kira darakta Tantiri akan maganar credit, me yasa ba a sa sunan wani Ilyasu Abdulmumin shi ya yi directing ɗin, ko in ce ya ba da umarni tun da Hausa muke. Ya ba da umarni a fim ɗin gidan dambe. To ya tuntuɓe shi don ya je aka haka, sai shi Abdulmumin Tantiri yake tuhumar Maje cewa ai an je ma ba shi ya kamata shi suka ba aiki, shi kuma ya gayyaci wasu marubuta suka yi rubutun. Saboda haka suna ganin an ɓata musu labari ma kamar laifi aka yi musu, yadda shi monitor yake sanar da ni. Saboda haka sai magana ta dawo gurin Maje yake sanar da shi fa ga abin da fa Abdulmumin Tantiri ya faɗa. To saboda haka muka ce to lallai wannan magana za mu nemi mu sanar da mu kira 'yan jarida mu tattauna da su. Dalili kuwa ai duniya ta san cewa mu za mu rubuta gidan dambe tun kan a fara rubuta shi. Abin da sa na faɗa haka, akwai jaridar Leadership Hausa ce ko Aminiya dai, jarida ce da ake bugawa da Hausa a lokacin, na manta ko bugu na nawa ne, da na ba da lambar.
Ba na tsammani ina da ita a gida a ajiye. Wanda mun kai ziyara gidan dambe, taken labarin a shafin shine marubuta gidan dambe sun ziyarci gidan dambe. Tun kafin fara rubuta labarin, dan mu je mu ga yanayin rayuwa a zahiri, in mun tashi rubutu mu rubuta abin da ya kamata. To shine muka ziyarci gidan dambe a lokacin aka buga labarin a jarida har da hotunan mu cewa za mu yi rubutu. A yanda na san ƙasar Hausa, zai wahala a buga wannan jarida ba a ɗauki wannan hoto ko wannan jarida an kai wa shi ciyaman Rarara ko shi Iliya Abdulmumin Tantiri ya gani, ko wani daga cikin ma'aikata crew na fim ɗin da za a yi fara aiki, a ce babu wanda ya ga wannan jarida ba. Wannan abu ne mawuyaci inda buga aka yi a duniya kuma kowa ya gani. To kaga zance ne kawai ya ce wai bai san mu za mu yi rubutu ba, kawai wani abu ne na son zuciya muke tsammani ya shiga.
Waye ya fara kawo shawara a ɗau mataki ko a gaya jaridu a yaɗa abin a duniya a tsakaninku?
Shi da yake lokacin bana nan aka buɗe group ɗin, ma'ana bana online aka buɗe, sai daga baya na samu na koma na tarar shi Nura Sada Nasimar shi ya fara wannan magana. Duk da daga ciki akwai waɗanda suke ganin ma a bar maganar ma ya fi kawai tun da komai ya riga ya wuce. To amma Nura Sada Nasimar shi ya fara taso da maganar cewa ya kamata a ɗauki mataki a kai. Buƙatar credit ɗinmu cewa a dakatar da nuna fim ɗin gidan dambe har sai an gyara an shiga mana da sunayenmu kamar yadda muka yi aiki. Da kuma maganar da shi wannan daraktan ta faɗa ta fi tunzura mu. To ya za ya zo ya ce ai ban ma iya rubutu mun zo, wannan ɓata suna ne. Dole za mu ɗauki mataki a kai.
Yanzu a gaɓar da kuke a kai yanzu, shin za ku ɗauki mataki kenan a shari'ance ko kuma yaya abin yake?
Akwai buƙata ta tuntuɓa tukuna kafin mu je ɗaukan mataki a shari'a. Domin ko shari'a ina ganin abin da take buƙata sulhu, kar a ce an je gabanta ta kama wani, ta ɗora wani, ta buge wani. Shari'a tana neman abin da za a yi maslaha ne a tsakani, kuma shine abin da yakan kai ga shari'a. Bayan za mu fara tattaunawa da su zuwa kan 'yan jaridu, mu yaɗa duniya ta san rashin adalcin da aka yi mana. Sannan daga baya duk abin da ya faru, idan sun nemi mu zauna mu tattauna a yi abin da ya kamata za mu yadda, kuma ba su nema ba dole akwai mataki na gaba da za mu ɗauka, amma matakin da ba za mu iya faɗe shi yanzu ba saboda tsaro, ba don tsoro ba.
Yaya batun haƙƙinku na kuɗin aiki da ka ce an tauye muku, ba abin da ya dace a baku aka baku ba, shin an cika muku daga baya ko kuma shi ma ba a cika muku shi ba?
Wato masana'antar Kannywood gaba ɗaya an gina ta ne bisa wasu abubuwa. Kusan babu wani marubuci a masana'antar Kannywood duk girmansa duk ƙanƙantarsa da zai ce ba a taɓa cinye masa haƙƙi ba. Wannan al'ada ce ta wasu furodusoshi na Kano, duk da akwai waɗanda gaskiya za ka yi ba ka tsara musu ka kuma jinjina musu akan ƙoƙarin biyan tun daga marubuci har zuwa kan wanda zai final editing, suna ƙoƙarin biyan haƙƙi yadda ya kamata ba tare da na kira suna ba. Amma mafi yawa gaskiya kusan kaso 90 da wani abu ba su da adalci game da aikin rubutu. Za ka yi rubutu a hana ka haƙƙi. Don ka ce sai ka bibiya ma wannan kamar kana ɓata kanka lokaci ne. Akwai wani producer muna magana da shi sai yake ce, amin director ne, muna magana da shi sai yake ce min ai idan ka bari ka rubuta mutum script ka bashi, kuna tsaye yana tsallaken kwata, kai ma kana tsaye tsallake. Sai na ce ai yanzu in ka ba mutum script ka bari ya tafi ba tare da ya baka haƙƙinka ba, ai ya riga ya sha kenan, sai dai ka haƙura har abada. Sai ya ce min ai ka ja da yawa, ka ce min kuna tsallaken kwata a tsakanin ku, ya karɓi script ka bari ya tsallaka kwata da script ɗin, kuna tsaye kuna magana, ai kawai ya sha haƙƙinka kuma sai dai abun Allah. Saboda ba kansu faru, wannan al'ada ce ta wasu daga mutanen Kano sukan cinye haƙƙi. Ka samu aka ɗan baka wani abu ma sai ka haƙura kawai maganar ta wuce, sauran a haɗa can kuma ka ga dama ka yafe shikenan.
To tun da kun san haka da yawan furodusoshin suna cinye muku kuɗi, me yasa kuke ɗauka aikin bayan kun kammala ku ba su ba tare da sun gama biyan ku haƙƙinku da yake wuyansu ba?
Rashin sani. Wani lokaci baka san halin mutum ba, ya zo ma da daɗin baki ya ce ma kaza, ya ce ma wani kuma kaga har aya zai ja ma, ya ja ma Allah, ya ja ma Allah ya ce annabi ya ce, sai ka ji ka gamsu. Wasu kuma akwai iya tsara zance, su koro wannan magana su haɗa da waccan su nuna ai kai kamar na jikinsa kai tsaye. To irin wannan abubuwa su suke janyo a lokaci ka ji ka yarda da mutum sai ka bashi, amma duk wanda aka wa sau ɗaya za ka ga cewa karo na biyu baya ba da dama irin wannan. Akwai wanda direct yanzu da zai ban aiki ba zan tambaye shi kuɗi ba. Sai yana daga cikin wancan kaso na ƙarshe da na faɗa cewa ba sa cikin masu cinye haƙƙi. Akwai su suna nan da yawa.
Fina-finai nawa ka rubuta daga fara ka zuwa yanzu?
Gaskiya in ka ce in faɗi fina-finan da na rubuta a yanzu kai tsaye ba zan iya faɗa, sai dai in ƙiyasta maka. Ko suna ka sai lissafa sai dai in faɗi wasu ba tare da na faɗi wasu ba, dole zan manta wasu.
Lissafo mana sunayen wasu.
Amma aƙalla za su kai, lissafo su kake so ko in faɗi adadi in tsaya?
Ka faɗi adadin sai ka lissafo mana wasu daga ciki.
To aƙalla dai da fara rubutu na rubuta fina-fim Fim da zan ce fim zuwa wanda aka ɗauka zuwa wanda ba a ɗauka ba zuwa wanda ake nunawa aƙalla zai kai 15.
Sunayen wasu daga ciki.
A cikinsu akwai fim ɗin Kantakile na Zubairu Musa Balannaji, akwai fim ɗin Sirrin Ɓoye, akwai fim ɗin shi wannan Gidan Damben, duk da suna nuna cewa ba mu muka yi aikin ba, dan sunan mutum ɗaya nake gani a jikin screen. Akwai fim ɗin Mazari wanda ake ɗauka yanzu, akwai fim da nake rubutawa mai suna Kaka na Prince, shi kusan yanzu ana kan aikinsa. Akwai kuma ana kan rubuta, ana kan aikinsa. Akwai fim da shi yasa na ce ba zan iya tuna wasu daga ciki ba, sai dai iya wanda Allah ya sa ya zo bakina. Akwai Mazari wanda ana kan aikinsa shi ma yanzu. Akwai Yawwa, to kusan dai su ne da waɗanda zan iya tunawa.
Ka faɗe shi. Akwai su Nasara ma baka faɗa ba.
Akwai fim ɗin Nasara na wani matashin ɗan kasuwa, Alhaji, to na dai manta sunansa. Yawwa, shi ma na rubuta shi.
A cikin fina-finan da ka rubuta, wanne ka fi so?
In ka ce fim da na fi so, to so wanne iri misali? Wanda na fi jin daɗin rubuta shi ko ya fi shiga raina misali?
Kowanne ma za ka iya faɗa.
To wanda na fi jin daɗin rubutunsa dai shine fim ɗin Kantakile. Amma wanda ya fi shiga raina shine labarin Sirrin Ɓoye, duk da yanzu ba muka ci gaba da rubutunsa ba, shi ya fi zauna min a rai.
Wane buri kake da shi a masana'antar shirya fina-finai zuwa gaba?
Ina burin zama producer wanda nan gaba zan yi fim ɗin da har sai an shekara 10 ba a gaji da kallonsa ba.
Yaya alaƙarka da sauran 'yan uwanka marubuta?
Alaƙa wace iri? Alaƙa ta muna zaune lafiya tare da su. Muna zaune lafiya tare da su kuma akwai kyakkyawan zumunci. Wani lokaci in aka nemi wani an ba wani aiki aka ce ya nemo wani, za a kira ni mu haɗu muyi aiki. Idan na samu aiki a nemo wani, zan kira wani mu zo mu haɗu muyi aiki gaba ɗaya. Gaskiya alaƙa ce kyakkyawa ta mutunci da girmama juna sosai da sosai.
Waye babban abokinka a duniyar rubutu ko in ce a industry gaba ɗaya?
Industry ko ka ce industry a harkar fim? Gaskiya ba ni da aboki dai a harkar fim da ya wuce kai. In kuma ka ce duniyar rubutu, akwai abokai da yawa da na tattara gaskiya.
Muna gaban kyamara ne.
Da ba zai wuce wane da wane, sai dai da safe zan ce wane da wane, amma faɗi mutum ɗaya guda ɗaya in ce shine babban abokina gaskiya abokan da yawa.
Irin amini, amini.
Amini na sirri a duniyar rubutu ko a duniyar fim?
A duniyar rubutu.
A duniyar rubutu ba ni da kamar Adamu Yusuf Indabo.
Masha Allah. Wane abinci ka fi so?
Ai na fi son wake da shinkafa a baɗe min shi da yaji a yanka albasa da tumatir.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga suwa kenan?
Ga masoyanka ko ga abokan sana'arka duk za ka iya.
Abokan sana'a ta 'yan fim, saƙon da zan gaya musu shine cewa gaskiya lokaci yayi da ya kamata Kannywood ta tashi tsaye. Yanzu an daina yayin fina-finai da za a yi a kalla sati ɗaya sai mutum a ce ai fim ɗin ya zama tsohon fim ko ya zama an masa kallo ɗaya. Wani ma fim ɗin ma ba a mai kallo, rabin kallo ake mai, ana kai ana fim ɗin ai bai haɗu ba, sai a tashi sai a bar gurin. Dole sai mun tashi tsaye, an kuma fito da kuɗi, an jajirce, an yi aiki yanda ya kamata kuma an nemi ilimin abu. Ba zai wana duniyar fim tana fim yanzu na tabbata Bollywood, Hollywood da sauran duniya masana'antu na duniya inda suke ɗaukar fim, idan suka dakata ma ba tare da suna samar da abubuwan ci gaba, za mu shekara 100 ba mu kamo su ba. Don haka ina kira gare su da su miƙe tsaye, su tashi su gyara, a gyara abin da ya kamata, a zuba kuɗi a fim kuma ya zamana ba a hannu baka hannu ƙwarya ko ana yin daga buhu sai tukunya. Wannan shi yake karya fina-finan wasu, duk tsarin da aka kawo sai ka ga ya lalace. Wannan shine saƙona gare su da kiran da nake.
Masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Fagen Taurari na wannan lokaci, inda muka tattauna da fasihin marubuci Lawan Muhammad PRP. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya samu kammaluwa har ya iso gare ku, ni da na shirya na gabatar, Zubairu ‘yan Balan Naji, ke cewa wassalamu alaikum, saduwar alkhairi.